To alhamdulillah jama'a, barkanmu da sake dawowa bayan wannan ɗan gajeren hutu da muka je. A akar makalla, kafin mu je wannan ɗan gajeren hutu kana mana bayani akan abin da ya shafi annida, kuma mun riga mun fahimci ma'anan shi cewa roƙon Allah da sauti ta yadda mutum zai roƙi Allah kuma ya ɗaga murya daidai gwargwado kuma cikin ladabi da ya ƙunshi wannan addu'a ɗin. Kuma ka karanto mana ayoyi daban-daban inda yawancin ayoyin da aka ambata dai abin da ya shafi manzannin Allah ne da annabawan shi, irin yadda suke roƙon shi kuma ta hanyar ita wannan nau'i na ibada na annida.
Kuma muna da abin koyi mai kyau daga yadda suke addu'a da sauransu, da'awatul anbiya.
Yawwa, muna da abin koyi akan haka sosai sosai. Masha Allah, gaskiya ne. To ban sani ba menene ya rage a nan, shin akwai ƙarin wasu ayoyi ne koko?
Ba laifi a ƙara tabbas, saboda annida'u din ai ba kawai wato ka ɗaga sauti a lokacin addu'a ba ne, ko kawai ka ɗaga sauti ka kira mutum shi ma nida ne.
To alhamdulillah. Eh, yawwa, haka ƙwarai kuwa.
Ka ce ya Abdallah, in ka ɗaga sauti ya zama na nesa yana ji, wato kira dai da sauti mai maɗaukaki wadda ake jinsa sosai, wadda ya zama ba kaman ganawa ko yin magana a asirce ba, shine annida.
Haka. Haka. Eh, eh, na'am.
Yanzu kamar faɗin Allah, wa yawma yaqulu nadu shuraka'i allazina za'amtum fada'awhum.
Za'amtum.
Allah zai ce a kiyama, wa yawma yaqulu, a ranan da ko a yinin da Allah zai ce nadu, ku yi nida'i wa shuraka'i, waɗanda kuka gwama ni da ni da su cikin bautan da kuka yi.
Haka. Haka.
Nadu shuraka'i allazina za'amtum, kuna riya cewa wani ma ya cancanci kuma saboda wani ma kuka hada ni da su, to ku kira su.
Haka. Haka.
Allah ya ce fada'auhum, sai suka kira su din, wane ka zo, wane ka zo, wane ka zo, in cikin mutane ne, cikin mala'iku, cikin aljanu, cikin duwatsu, duk abubuwan da dai suka yi za'amin hada su da Allah za su kira su.
Haka. Haka.
Fada'auhum falam yastajibu lahum wa ra'aw al'azaba law annahum kanu
Muhtadin ko?
kusan Allah subhanahu wata'ala kaga yayi amfani da lafazin nida'i a farko, sa'an nan kuma sai ya nuna fada'auhum, sai suka kira su.
Haka. Kira su.
Wannan yana nuna cewa abin da suka aikata din shine abin da aka umarce su da shi.
Haka.
Me suka aikata su? Fada'auhum. Ka ganin kawai kiran mutane ne, ku je ku kira su, ba wai roƙo ne na a baka wani abu ko a hana ka.
Ƙwarai kuwa. Da wata sifa ta musamman ba. Eh.
Ka kira su da sautin da za su ji.
Haka.
Amma falam yastajibu lahum, yanzu in mutum ya kira wani dutse, dama a duniya yayi bautan duwatsu ko yayi bautan dutse, ba zai amsa masa ba.
Haka. Haka.
To daga ƙarshe kuma sai ya zama tunda bai yi abin da ake nema na tauhidi ba, Allah zai masa azaba sakamakon shirka da yayi da sauransu. A taƙaice abin da ya naso dai da ambato wannan ayar za ta nuna cewa shi ne da wani lokaci yakan zama a babin addu'a, wani lokaci kuma tunda muna magana ne akan kalmar a lugance, a larabce, yana nuna dai a ɗaga sauti lokacin ƙolo ko lokacin kiran mutum.
Na'am. Haka. Haka. A larabce. Masha Allah.
To kuma sai alaƙa tsakanin annida'u da addu'a'u.
Haka.
Tabbas lafazin addu'a'u ba sharaɗin ya zama an ɗaga sauti cikinsa ko kuma an yi ƙasa-ƙasa da sauti lokacin da za a yi addu'a.
Haka. Haka.
Yayin da shi kuma annida'u da ijma'in ma'abuta kowane harshe, da ijma'in dukkan malamai, da ijma'in kowa da kowa, in an ce nida ya bambanta da mujarradin kira, ya bambanta da mujarradin qaul.
Haka. Haka.
In an ce wani yayi magana ko wani yayi nida, wannan da sauti murtafi.
Haka. Haka.
Don haka kenan shi nida wato in ma a ɓangaren addu'a ne, to addu'a ne da sauti murtafi, addu'a ne bi sautin murtafi shine annida, yayin da shi kuma addu'a babu sharaɗin ko sautin ya zama ɗagagge ko kuma ya zama akasin haka.
Haka. Haka. Haka. Masha Allah.
Wasu sun bambance da wani bambancin da ba shi ne ingantaccen magana ba gaskiya.
Haka.
Idan wani yana ce addu'a ulil qarib, in mutum yana kusa ka kira shi to sunansa addu'a, in kuma na nesa ne ka kira shi to sai a kira abin nida, saboda ba zai yi har ya ji ka ba sai in ka daga sautin. Kaga ai natijar da ƙarshe daga sautin shine annida din, ba wai kusancinsa.
Haka. Gaskiya ne.
Sa'annan Allah subhanahu wata'ala shi ya fi komi kusanci da halittunsa.
Ƙwarai. Haka ne. To wala Allah kuma su waɗanda suka yi wannan takhrijin ko suna nufi sun bambance ma'anar waɗannan abubuwan guda biyu da annida da addu'a ta ɓangaren Allah daban, ɓangaren mutane. La'alla idan suka saukar da shi ta ɓangaren mutane zai iya ɗaukan wayannan ma'anonin.
To shi kenan mutane da sauƙi ba matsala in ta wannan ne.
Eh, na'am. Eh.
Sa'annan watar aya da na ishara kanta, hunalika da'a Zakariya rabba, a can ana iznada rabbahu nida, to amma a suratu Ali Imran sai aka ce hunalika da'a Zakariya rabba qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a.
Haka. Habli zuriyatan tayyiba. Na'am.
To dai wani shi dan bayani da ya dan bambance tsakanin addu'a da annida.
Masha Allah. To akar makalla akwai wata muhimmiyar wato nau'i shi ma wani muhimmin nau'i shine alkhuwar, wanda Shi ma dai ya kamata a shigar da shi cikin wannan bayanin saboda muhimmancin shi.
Mu ƙara da ju'ar.
Na'am.
Ju'ar.
Ju'ar, na'am.
Na'am, musamman ayoyi a cikin Alkur'ani sun zo da wannan wato daga sauti din ko kuma sun zo da kira.
Na'am. Haka. Haka.
Nida'i ne, shi ma wani abu ne na nida'i, wani abu ne kuma na addu'a.
Gaskiya ne. Haka.
Saboda ayoyin Allah yana wa ma bikum min ni'matin fa min Allah.
Haka.
Thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun.
Fa ilaihi taj'arun. Na'am.
Lafazin fa ilayhi taj'arun, kaga ana babu wata ni'ima da kuka kasance a cikin ta ko ta kasance a cikin ku, wa ma bikum min ni'matin, babu wata ni'ima da take tattare da ku face tushenta daga Allah ne.
Na'am. Haka. Mm. Ƙwarai.
Thumma idza massakum ad-durru, sa'an nan in wani abu mai cutarwa ya shafe ku, to fa ilaihi taj'aruna, zuwa ga Allah kuke yin ju'ar.
Haka.
Menene ju'ar? Shi ju'aru daga ja'ara ila Allah ta'ala, yaj'aru ja'aran wa ju'uran, shine rafa'a sautihi, rafa'a sautahu ma'a tadarru'i wal istighatha.
Haka. Allahu akbar.
Zai daga sauti, kaga yayi kama da me kenan? Nida ta fiskan daga sauti.
Mm.
To amma kuma akwai tadarru, wani abu na kankan da kai da kuma yana neman agaji.
Gaskiya ne.
So shi ju'ar shine nida, amma in ya haɗu da tadarru da kuma istighatha, ya zama yayi nida din yana kankan da kai kuma yana neman a agaza masa.
Haka.
Yanzu waɗannan mutanen idza massakumud durru fa ilaihi taj'arun, kaga suna cikin dur, suna neman wanda zai yaye musu, kuma ba wanda zai yaye musu sai Allah.
Haka. Haka.
Don haka fa ilaihi, zuwa ga Allah din ne kawai taj'aruna.
Taj'arun. Mm.
Thumma idza kashafa ad-durra ankum idza fariqun minkum bi rabbihim yushrikun.
Mm. Gaskiya.
Banda wannan ayan, ai kaga wata ayan tana ce idza hum yaj'arun la taj'aru al-yawma innakum minna la tunsarun.
Akar na masha Allah. Haka. Innakum minna la tunsarun. Mm.
Idza hum yaj'arun, kaga suna yin ju'ar din.
Haka. Haka.
Waɗannan ayoyin da su suka zo da
Wato ina ga wannan yakan fito sosai lokutan ɗawafi akar makalla, yadda za ka ji bayan Allah haka saboda shauƙi da kuma wato nutsewa da aka yi cikin ibada, sai ka ga mutum yana fitar da abubuwan shi ma a fili, bai ma damu da cewa ko waye a gefen shi ko abu irin haka ba.
sosai sosai, ya tadarra ila Allah wa yastaghithuhu, musamman in garin su ana cikin ko wata fitina, dan Siriya ne ko kuma dan Najeriya ne ko dan Falasɗina ne ko dan ƙasashen da ake cikin bala'o'i da sauransu, kaga mutum yana ta tadarru'i zuwa ga Allah, yana istighathansa cewa a tsamar da yan uwansa daga cikin halin da suke ciki.
Sosai kuwa. Yawwa, ƙwarai, Falasɗin ko Najeriya can gabas ta abin nan ɗinmu. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Shi yasa kuma ai kaga ɗaya ayar, hatta idza akhadna mutrafihim bil azabi, in Allah ya kama mawadatan cikin su da azaba, azaba ta faɗo wa mutane, idza hum yaj'arun.
Gaskiya ne. Mm.
Kaga kenan suna neman a tsamar da su.
Ƙwarai.
Akwai maganin istighatha din kuma da wannan yanayi na ju'ar da daga sauti, yanayi na tadarru da daga sauti a cikin lamari din.
Haka. Haka. Gaskiya ne. To alhamdulillah, akar maka bayan abin da ya shafi alju'ar da bayanin da kai, to akwai al-ibtihal kuma. Mm.
Al-ibtihal shi ma wannan nau'i ne daga cikin nau'ukan addu'a wanda yake da wata sifa mu'ayyana, ya bambanta da addu'a a cikin wannan sifar.
Haka. Mm.
Ibtihal musamman cikin Qur'ani dai ya zo ne cikin thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi alal kadhibin, inda aka ce idan suka yi muhajjati da kai, suka so su yi jayayya da kai, fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum.
Na'am. Mm. Mm. Ayar mubahala kenan.
Ayan mubahala.
Na'am.
Shi yasa aka ce thumma nabtahil, ku zo mu yi mubahala.
Mm. Haka. Mm.
To menene mubahalan? Ibtahala fi du'a, ijtihada.
Na'am.
Shi akwai kai addu'an kai naciya har ma saboda yadda kai kana jin kana da gaskiya, shi ma wancan yana jin yana da gaskiya. Ka kawo matanka, ka kawo 'ya'yanka, ka kawo kowa. A nan za a yi mummunan addu'a cewa in ba ni ne nake kan kaza ba, to kaza, la'anar Allah ta sauka akan makaryaci tsakanina ni da kai.
Haka.
Wato shi wannan yana jin kamar shine mai gaskiya, wancan shi ma yana jin kamar shine mai gaskiya.
Kuma an ba da hujjoji ya ƙi yadda.
Yana ya ƙi yadda, wannan ya ƙi yadda.
Mm.
To sai a zo ka gayyato na kusa da kai.
Ƙwarai.
Yawanci in mummunan abu zai fuskanci mutum, baya so ya kawo 'ya'yansa, ya kawo matansa, wanda shi ya same shi shi ɗaya, su su tsira.
Haka.
To amma in har ya kai mutum gamsuwarsa yana jin zai iya gayyato wannan, ya gayyato wancan, fa in hajjuka fa qul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'ani.
Ƙwarai kuwa. Mm. Mm.
Ayar mubahalan dai, faman hajjaka min ba'd min al-ilmi fa qul ta'alu.
Haka. Mm. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka
Kaga abubuwa na ilimi da wahayi ya zo maka, sai suka zo suke jayayya da kai ya Muhammad.
nad'u abna'ana. Mm. Ƙwarai.
Ka ce musu to tunda kai ka yarda da abin da ya zo maka na ilimi da wahayi daga Allah, to ka ce su ma tunda suna jayayya da kai, suna ga kai din ba annabi ne daga Allah ba, ƙarya ka zo ka musu da sauransu, ka ce to su gayyato ƴaƴansu ma in za su iya, su gayyato matansu, su zo da kansu, a zo a yi ibtihali mu da ku.
Mm. Mm.
To mu ibtihal dai shine a yi ijtihadi cikin addu'an kuma ya zama da sauti, yashabuhu raf'u sauti wala yutlaqu ala du'a al-khafi.
Haka. Gaskiya ne. Haka.
Addu'a da aka yi ta a ɓoye ba daga sauti ba a kiranta ibtihali. Don haka in an zo ƙarshen za a ce la'anatullahi alal kadhibin, za a daga sauti kowa in kaza kaza makaryaci a cikin Allah la'ance shi da sauransu.
Na'am. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Akar makalla, shi yasa suka ƙi zuwa ai.
Ya ba suka yi zuwa.
Saboda ma'abota littafi sun san gaskiyar abun da suna dannewa ne.
Sosai sosai.
Allah ya kyauta.
Allah rufa mana asiri.
Amin ya rabbi. To akar makalla, ko cikin sunna akwai abin nan koko sai mu wadatu da
Sai dai hadisan da suke maganan wannan mubahalar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin mubahala shahararre da sauransu, sun
yawwa wanda suka zo suka yi bayani, suka yi sharhin shi. Na masha Allah, eh ƙwarai kuwa. Daga ciki manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da wannan iyalan gidan shi su Hassan da Hussein da abin nan Fatima da shi kan shi.
sosai da Fatima da sauransu sa su a kisa.
To Allah ya ba mu dace. To akar makalla, ina ga kai tsaye abin da za mu tafi gare shi, tunda an yi bayanai dogaye kan abin da ya shafi waɗannan nau'uka na ibada.
Masu muhimmanci.
To abin da ya rage mana shine shirkan nan, Allah ya tsare mu daga ita, da ake ta bayani ake ta shimfiɗa a kanta domin a gano irin wato matsaloli da illoli da ke ciki.
Amin amin. La hawla wala quwwata illa billah.
Shin waɗanne irin shirka ne suke iya kasancewa cikin waɗannan nau'uka na ibada da muka ambata?
Haka ne. To dangane da wannan mas'ala wadda tana da muhimmanci kuma za ta ɗebe mu darussa da yawa, yanzu ɗan ba za mu sa mata.
Haka. To da kyau.
Tabbas tunda yanzu mun yi ta'arifin addu'a.
Haka.
Ɓangaren addu'a kuma muka yi ta'arifin du'a'u mas'ala da du'a'u ibada.
Haka.
Bayan mun yi wannan a wasu darussa da suka gabata, cewa addu'an nan yana haɗa ɓangare guda biyu: ababen da kake so a baka, a baka su; ababen da kake neman a kare maka su, a kare maka su.
Haka.
Wannan shine ma'anan addu'a ko haƙiƙanin addu'a.
Haka.
To sai muka ce kuma akwai wasu kalmomin wadda su sukan ɗauki wani ɓangare, ko a ce wani abu ne da kake neman a baka, a baka su'al misali.
Haka.
To abin da zaka tambayan shi za a duba a ga shin mutum yana iya ba da shi, shin halitta tana iya ba da shi. In halitta yana iya ba da abin da mutum ya roƙa a ɓangaren su'al misali, lafazin su'al mun ce ai shine a bawa mutum abin da yake neman ya samu.
Mhm.
Shi ya taƙaita ne ga abubuwan Masar da abubuwan farin ciki da abubuwa na amfani da sauransu.
Na'am.
Yayin da in mun ɗauki su isti'aza, su istighatha, su liyaz, su istighfar, su kuma ta ɓangaren a tunkuɗe wa mutum ababen da za su zo masa sharri, ababen da baya son samu.
Mm.
To idan mutum ya nemi wani ya tunkuɗe masa wani abu, in abin da ya nema ɗin mutum da halitta suna iya tunkuɗe ba, kaga ba matsala, bai yi shirka ba.
Haka. Gaskiya ne.
Ya tambayi mutum ya masa abin da zai iya yi. Idan kuma mutum ya tambayi abin da halitta ba za ta iya yi ba, ya tambayi halitta ta masa shi, kamar in misali wajen a bawa mutum ne ya nemi a bashi ɗa, ko a dawo masa da ɓacaccen mutum, ko a bashi dukiya. Boka baya ba da ɗa, wani malamin mai addu'a baya ba da ɗa.
Haka.
Allah shine ya ce ya habu liman ya sha'u inathan wa ya habu liman ya sha'u dhukur, da sauran ababen da Allah yake bayarwa.
Mm.
Idan shi abin za a duba ta ɓangaren ababen da ake neman a samu ne ko ta ɓangaren ababen da ake neman a tunkuɗe. Idan mutum misali yana neman a tunkuɗe masa wani sharri, ya zama na kusa da shi gashi a kusa da shi kuma rayayye zai iya tunkuɗe masa, ya nemi ya tunkuɗe masa, shi kenan.
Haka.
In ba haka ba kuma sai a ce ya yi shirka. Shi yasa in ka tashi ta'arifin shirka a babin addu'a, huwa du'a'u ghairillahi, mutum ya roƙi wani Allah, wani Allah ɗin nan minal anbiya'i wal awliya'i wa ghairihim, ko da ba annabi ne ko da waliyi ne, balle kuma sauran halittun wanda ba su kai annabawa da waliyan Allah ba.
Haka.
Ya roƙe su fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, abin da ba wanda ke da ikon baka shi sai Allah shi kadai.
Na'am.
Duk wanda ya haka, faman da'a, kaga yayi addu'a wanda ya hada a bashi mai kyau ko a tunkuɗe masa mummuna, lafazin du'a. Au istaghatha, kaga wannan kuma ɓangaren mummuna ne, yayi istighasa ya nemi a tunkuɗe masa wani sharri. Au ista'ana, ko ya nemi taimako, aunu, wanda shi ma muka ce ma'anansa cib cib da lafazin addu'a.
Haka.
Duk wanda yayi haka, au ista'aza, lafazin isti'aza bi ghairillah, shi ma isti'aza ɓangaren sharri, inda yi ba a manta karatukan mu ba da wannan da kuma na baya.
Haka. Haka. Kwarai kuwa, duka duk suna shigowa ɗaya bayan ɗaya. Mm, mm.
To yayi haka fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, ba wanda ya isa yi wa mutum wannan abin min talabi rizq.
Mm.
Allah shi yake ba da arziki, har ma a cikin suratu al-ankabut yana wa'buduhu washkuru lahu ilaihi turja'un.
Mm. Turja'un. Mm. Fabtagu inda Allahi rizqa wa'buduhu.
Fabtagu inda Allahi rizqa, muhallu shahid, fabtagu inda Allahi rizq.
Mm. Mm.
Kaga sai aka ce fabtagu inda Allah rizq, fabtagu rizq inda Allah, sai aka gabatar da abin da haƙƙinsa a jerin magana shine a jinkirta shi.
Haka.
Ku nema a wajen Allah kaɗai arziki, don a nuna cewa ba da arziki wani abu ne na Allah. Shi yasa yake cewa me mutane ba halicce su ba sai don su bauta wa Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa, da aljanu ma illa liya'budun, ma uridu minhum min rizq wa ma uridu an yut'imun, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin.
Al'insa illa na'am. Dhul quwwatil matin. Mm.
Kaga Allah shine mai wannan aikin. Don haka in mutum ya zo yana cewa wani ya mayar da shi mai arziki, kuma wani lokaci saboda wautan mai wauta sai ya zo wajen wani boka da zai masa siddabaru haka, ya ce kawo kuɗi kaza, sai ya kawo su daloli ko nerori misali, sai ya ba da kuɗi ko bokan shi kuma sai ya masa kuɗi.
Mm. Mm. Subhanallah. To shi
A to in kuɗin da zai masa wannan amfani, don me yasa zai buƙaci kuɗinsa shi
ai shi ne fa.
kafin ya masa kuɗi? Ai sai ta yin kuɗi wa kansa kawai yana amfani da su.
Sosai ma kuwa.
So abubuwan wani lokaci har aje hankali ake yi a gefe guda, wai kawai ana neman kuɗi da dukiya ido a rufe.
Wallah gaskiya ne.
To arziki dai shine cikin misalan misali au shifa'i maridin, ko kuma ba da waraka ga marasa lafiya.
Mm.
Akwai wani wanda yake iya ba da marasa lafiya waraka?
Haka.
Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana cikin suratul shu'ara.
Babu sai Allah. Mm. Mm.
Annabi Ibrahim yana cewa wa idza maridtu fa huwa yashfi, kuma idan na yi rashin lafiya Allah din shi kadai shi yake warkar da ni.
Mm.
Don haka sai a nemi shifa daga wajensa.
Gaskiya ne.
Shi yasa cikin addu'o'in da ake na neman lafiya sai kaga mutum yana cewa me ishfi anta shafi la shifa illa shifa'u, ina roƙon ka bani shifa la yughadiru saqaman, warakar da ba zai bar wata cuta ba face ya magance ta, na dawo salim mu'afan.
Mm.
Allah bawa shugabanmu lafiya.
Haka. Amin ya rabbi.
Au ihya'i mayyitin, waɗannan misalai ne. Ko mamaci ya mutu, ka zo wajen wani ka ce da Allah a yi wasu siddabaru ya dawo maka da ran mamacinka, saboda an ɗauke maka na kusa da kai ko wani wanda kake so a dawo da ransa. Ba wanda yake da ikon ya dawo da ran mamaci sai Allah, kuma bai hukunta zai yi haka ɗin a nan duniya ba, zai dawo da ransu ne a kiyama gidan sakayya au ghairi zalik.
Mm. Haka. Gaskiya ne.
A taƙaice ka'idar da za mu riƙe shine duk abin da ba wanda ya isa ya yi wa mutum sai Allah, idan mutum ya roƙi halitta, sawa'u mutum ɗin ko wani mutum, to nan ya yi shirka a babin addu'a ko a babin istighatha ko a babin isti'aza ko a babin isti'ana, gwargwadon abin da ya yi ɗin.
Mm. Mm. Kowane irin nau'i dai ƙwarai kuwa. Mm. Haka.
Sa'an nan kuma akwai ababen da mutum zai iya yin su, amma mutumin kuma baya kusa.
Haka.
Asali inda yana kusa zai iya yi.
Mm.
To shi ma in aka nemi ya yi abin da baya kusa na inda yana kusan zai iya yi, shi ma wannan ya shiga cikin shirka.
Na'am.
Wane mu ɗauka yana Madina ko yana Makka, kai kuma kana Kano ko Najeriya ko Jidda ko wani garin dai daban, ko kuma yana cikin gida kai kana kasuwa, wani abu da zai iya maka, maimakon ka roƙi Allah ya maka wannan abin sai ka nemi wancan ya maka, wanda inda yana kusa la'alla zai iya abin da ka roƙa ɗin.
Haka. Haka. Mm. Haka. Mm.
To irin wannan shi ma in dai mutum baya kusa, hukuncinsa hukuncin wanda baya nan ne, hukuncinsa hukuncin wanda baya nan ne, ko da ku abin a asalinsa inda yana nan zai iya yin sa.
Haka. Haka.
Sawa'un akana zalika al-ghairu nabiyyan, wanda aka roƙe shi din annabi ne, aw waliyan aw jinniyan aw ghayra zalika min al-makhluqat.
Mm.
In ku haka ne, idan muka dawo rayuwar mutane wajen ababen da suke roƙo da kuma wa suke roƙa wajen su biya musu waɗannan buƙatun nasu, za mu ga cewa mutane da yawa a cikin maganganunsu haka da cikin addu'o'insu da cikin waƙensu suna ta roƙon annabawa, suna ta roƙon salihai, suna ta roƙon waliyai, suna roƙon waɗanda ba za su iya musu abu ba, su roƙe su abin da Allah kaɗai shi zai iya musu, wanda za mu ce sun faɗa cikin shirka a babin addu'a ko a babin isti'aza ko a babin istighatha ko a babin isti'ana ko sauran babubukan da muka ambato sunayensu a cikin karatuttukanmu, wanda a karatuttukanmu na gaba za mu ambato misalai daga ƙungiyoyi daban-daban yadda suka fada cikin shirka a babin addu'a ko isti'ana ko istighasa ko sauran, ban san dai abin lokutan mu ba da sauransu.
Gaskiya ne. Na nau'ukan ibadan nan gaskiya ne. Haka. Allah ya kyauta, gaskiya ne. Tabbas a karon makalla na san in muka shiga cikin wannan zai ɗau lokaci sosai, sai dai tunda muna da ɗan lokaci kaɗan, to ina ga babu laifi muna iya ɗan cikewa.
Akwai abin da za mu yi mu cike lokaci.
Amma dai abin da dama na so malam ya ƙara tsokaci a kan shi, tabbas waɗannan abubuwa yanzu idan aka ɗauka ma a bar maganar su irin waɗannan ƙungiyoyi wanda bayani zai zo a kansu, amma zamantakewar mu ma na yau da kullum galibi za ka ga ƙila wani yana aiki ne tare da wani attajiri ko wani ma'aikacin gwamnati, wani mai hali ko abu irin wannan. Da dama wani lokaci ta yadda mutum ya sani ko bai sani ba sai ka ga yakan fada ciki ya ce ai wane ke ciyar da ni, ai arziki na gurin wane yake. To Baya ƙoƙarin ya tantance cewa wanda zai iya, a'a, ya ta'allaka abubuwan shi baki ɗaya. Kaga shi ma wannan yana da matuƙar hatsarin gaske.
Yana da hatsari ko da cikin lafazi ne da sauransu, kuskure ne.
Na'am. Ko da dai wannan ɗin sababi, na'am.
Su waɗannan halittun sababi ne, kuma Allah shi ya sababa, shi ya kawo asbab ne, shi ya halicci sabuban, dan bai ga daman ya mayar da kowa mawadaci ba.
Haka. Gaskiya ne. Mm. Haka.
Ya mayar da wani talaka dan ya yi aiki ƙarƙashin mai kuɗi, da ya takhiza ba'dhum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairu mimma yajma'un laula an yakuna an-nasu ummatan wahida.
Haka. Haka. Gaskiya ne. Haka.
Duk a sanya mutane duk su zama masu kuɗi.
Haka.
To kenan kai zaka toni shaddan gidanka, kai zaka yi ɗinkin kayanka, kai zaka noma abin da zaka ci, kowa zama mai kuɗi, kowa ya wadata ga ɗan uwansa. To rayuwar ba ta taɓa zama da daɗi ba a haka.
Haka. Gaskiya ne.
Shi yasa annasu linnasi min badwin wa hadiratin ba'dun li ba'din wa in lam yash'uru khadamu.
Gaskiya ne. Na'am.
Shi mai kuɗi yana hidima wa talaka.
Masha Allah. Mm. Haka.
Wannan kuɗin da zai ɗauka ya bawa talaka a lokacin da zai je shagonsa ya karɓi wannan da wancan kayan bukatunsa na gida, kaga yayi hidima na kawo kuɗi.
Mm. Haka. Gaskiya ne.
Shi kuma wancan yayi hidiman ya je ya nemo kayan a kasuwa, wancan kuma yayi hidiman ya je ya shuka abin, ya noma, ya girbe, ya gyara, ya aikata har ta fito kasuwa.
Haka.
A taƙaice kowa yana hidima wa ɗan uwansa.
Gaskiya ne.
Amma da a ce kai zaka shuka, kai zaka noma, kai zaka girbe, kai zaka sussuke, kai zaka gyara wannan ɓangaren abinci kenan, kai zaka yi duk kayan miyan da zaka abinan, kai zaka gina gidanka, kai zaka toni shadda, kai zaka, kowa ya zama abin haka.
Gaskiya ne. Mm. Haka.
So Allah sai ya yi mutane a haka din.
Gaskiya ne. Mm.
Amma a sani duk wani wanda Allah ya sa ai arzikinka yake shigowa ta hannunsa to sababi ne, kuma Allah shi ya hukunta arzikin ya zo ta hanyar sababin, zai iya saukar maka da shi kai tsaye ba tare da wannan sababin ba.
Ya zama sababi. Ƙwarai. Masha Allah. Haka. Gaskiya ne.
Don haka sai a mayar da asalin falalan zuwa ga musabbibul asbab subhana.
Allah maɗaukakin sarki. Gaskiya ne. Masha Allah.
Kuma shirka dai a cikin addu'a, ayoyi sun hana kuma sun tsawatar, ayoyi da yawa suna jan kunne a wannan.
Mm. Haka. Mm.
Wa man yad'u ma Allah ilahan akhara la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu inda rabbi innahu la yuflih al-kafirun. Kaga sai aka nuna wa man yad'u.
Mm.
Akwai nassoshi cikin Qur'ani, akwai cikin hadisai wanda a irin wannan gabar in aka yi wannan bayani ba laifi a tunatar da mutane aya 1, 2, 3 don a nuna hatsarin wannan, don kowa ya shiga taitayinsa.
Mm. Gaskiya ne.
Abubuwan da Allah kaɗai shi ke ba da su wa mutane ya zama Allah nake nufa, ba na nufan kowanne daga cikin halittunsa.
Haka.
Saboda duk wanda ya roƙi wani tare da Allah to fa ba shi da hujja.
Gaskiya ne. Mm.
Wancan ɗin halitta ne ɗan uwanka, don me yasa zaka roƙe shi abin da ba zai iya ba sai Ubangiji?
Gaskiya ne.
Maimakon ka yi tawakkali ga Allah. Allah ya ce hisabin irin wannan mutum yana wajen Ubangijinsa, kuma wannan mutumin kafiri ne, sa'an nan su kuma kafirai ba sa samun rabo a wajen Allah. Innahu la yuflih al-kafirun.
Haka.
Haka Allah subhanahu wa ta'ala yana wa idza massal insana durrun da'a rabbahu muniban ilai. Mutane da yawa in ta ɓangaren ababen cuta ne suna koma zuwa ga Allah su nemi Allah ya yaye musu. Wa idza massal insana durrun da'a rabbahu muniban ilai, zai ina ba ya mar da lamarinsa zuwa ga Allah. Shi yasa waccar ayan fa idza rakibu fil fulki, da suka hau kwale-kwale a cikin ruwa sai suka ga alaman zai nitse.
Mm.
Wasu lokutan in ka shiga kamar YouTube za ka ga alaman wani jirgi ruwa yana ta kumfa, ga alaman toroko da sauransu, za a nitse.
Yana toroko. Mm. Mm. Mm.
To a wannan yanayin sai ga kowa da musulminsu da kafiri, kowa yana ga ba wanda ya isa ya fitar da mutane daga wannan kuncin sai Allah subhanahu wa ta'ala.
Yanzu akar makalla ko cikin jirgin sama ma aka ɗan samu canji na yanayi ko cikin wani hazo ko abu, jirgi yana abun nan, sai ka kowa ya tsarkake abubuwa da yana roƙon Allah.
Hankali ya tashi, ya koma ga Allah. Mukhlisina lahu din.
Mm, na'am.
To kaga Allah yake cewa shi mutum haka ɗabi'arsa take, da'a rabbahu muniban ilai thumma idza khawwalahu ni'ma nasiya ma kana yad'u ilayhi min qabl waj'ala lillahi andadan liyudilla an sabili.
Mm. Mm.
Allah ya ce qul tamatta' bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar. Kaga wanda ya fada cikin roƙon wani Allah a hali na wadaci, wanda irin abin da mushrikan baya suke da shi kenan, in suna cikin tsanani za su koma wa Allah, in suka dawo cikin walwala ana cikin ni'ima sai su manta da Allah, su dawo zuwa ga wasa'id ɗinsu wanda suke riƙansu a matsayin 'yan tsani tsakaninsu da Allah, suna ga sai ta hanyar su ne kawai za a iya samu, ba za a tafi ga Allah kai tsaye ba.
Mm. Haka. Mm.
Wanda duk za mu zo mu tattauna kan wasa'id da auliya da ake riƙansu a matsayin wasa'il, ana ga sai da su za a iya zuwa ga Allah, sai an yi tawassuli da su, wanda kuma Allah bai sa wannan ba tsakaninsa da halittunsa a babin addu'a da ibada.
Insha Allah. Gaskiya ne.
Yace wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib.
Haka. Mm.
Ba bukatan sai ka sa wani tsakaninka da Allah, ka tafi kawai zuwa ga Allah.
Haka.
Ujibu da'watad da'i idza da'an, kawai abin da ake nema falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Da kuma irin ayoyin da suke nuna cewa in mutum zai yi tawassuli din, ittaqullaha wabtaghu ilayhi alwasila, alqurba, da'a wa Allah ne zaka riƙa ya zama tsaninka zuwa gare shi.
Na'am.
Ba wai wani halitta ne daga cikin halittunka ba. A biyayyan da zaka yi wa Allah shine qurba, shine wasila da za ta zama za ta kai ka zuwa ga Allah.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, akar makalla, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. An fara nuna min alamar cewa lokacin namu ya kai. So kuma izinillahi ta'ala, in Allah ya kai mu lokaci na gaba, za mu zo mu duba cikin ƙungiyoyi da muke faɗi da jama'a daban-daban waɗanda suke nisibta kansu ga musulunci ko waɗanda su a wajen da'irar musuluncin suke, yawwa, Yahudu, Nasara, ko dai abubuwa da irin wannan ƙungiyoyi irin su Shi'a da wasu masu wuce gona da iri gurin addini.
Ke roƙon Annabi Isa ko kuma wasu mutane. Sufiya.
Za a zo insha Allah daga littafansu kamar yadda dai aka saba ƙwarai, tun da shine cikakken adalci.
Daga littattafansu kuma. Muka saba, jama'a sun san haka, Sosai.
Dan da dama wani lokacin aka zo ana bayani haka nan sai a ce a ai ƙarya ne, ai sharri ne.
Sun musu sharri.
Yawwa.
Ai ba sa tafiya da su ne kan manhaji ɗaya.
To insha Allah dai kamar yadda dai aka saba, za a zo a cikin littafan nasu za a nuna irin waɗannan maganganu da kuma irin kurakurai da ke ciki. Kuma na san malam har akan binciko ma irin yadda suka yi tufka da warwara.
Insha Allah. A sosai. Za mu kawo wannan ma duka.
Wani guri su ambaci abu mai kyau, wani guri kuma su zo su saba.
Za mu kawo insha Allah.
To duka dai sai Allah ya kai mu lokaci na gaba. Muna godiya ga malam. Allah ya saka da alkhairi da wannan lokaci da kuma wannan wato zakka ko sadaka ta ilimi da aka bayar.
Barakallahu fikum.
Allah ya haɗa mu cikin ladan gabaki ɗaya. Sannan kuma wannan gidan TV da ke kawo wannan shiri, shi ma ɗin Allah ya saka mu shi da alkhairi. Masu bibiyan mu ko ina suke, muna fatan Allah ya ƙara ba su ƙwarin gwiwa kuma su ƙara fahimtar duk abubuwan da ake bayani a kai. To kafin lokaci na gaba insha Allah, a nan za mu tsaya bi iznillahi ta'ala. Lokaci na gaba idan ya zo za mu ɗora kuma a yi bayani akan abubuwan da muka faɗi. Kafin wannan, ina fatan Allah ya ba mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.